Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 148. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a bayan mun tsaya ne inda muke ce muku. Da bala'in sauri ta baya za ta fasa ihu, jikinta na rawa saboda ganin mutum zaune a bakin gadonta. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Sille da ke kallon ta ya shegiyar dariya da faɗin, "Haba, relax mana Mrs. Darma, sai ka ce ba ke ɗin nan ba?" A matuƙar rikice mami ta nufi ƙofa ta danna mata ki, sannan ta dawo inda yake. Bakinta har rawa yake yi ta ce masa, "Uban waye ya shigo da kai hannan?" Kallonta ya ce mata, "Ƙafafuna mana. Ai dama na faɗa miki ni bana magana biyu, tamkar ubana nake." Da sauri ta ce masa, "Waye uban naka? Kai wane ne ma kai? Me kake so a wajena?" Da sauri ya murmushi ya ce mata, "To fa irin waɗannan tambayoyi haka wacce zan amsa miki a ciki?" Sai kuma ya zame hular rigarsa da ta rufe masa fuska yana ci gaba da faɗin, "Kalli fuskan nan, ba kya buƙatar ƙarin bayani." Kaɗan ya rage mami ta zube a ƙasa tsabar razana. Junaid fa take gani. Junaid dai Junaid. Amma ta yaya Junaid zai ci gaba da zama a iya wannan shekarun har yanzu? Wannan fa ba zai wuce shekara 39 haka ba. In zai girmi Fadil gaskiya kamar da shekara 2 ma. Jiri ke neman ɗibar ta, ga numfashinta sai wani fuska yake yi da ƙyar. Shi dai Sille kallonta kawai yake yi. Sai da ya ga kamar za ta sume sannan ya miƙe zai kama ta. Hannunsa ta buge tare da faɗin, "Kar ka kuskura ka taɓa ni." Hannayensa ya ɗaga sama tare da ja baya ya koma ya zauna inda ya tashi. Ita ma ta dafa sofa ta kai zaune. Ruwan da ke saman tebul ta ɗauka ta sha tana haki, ga idanuwanta sun yi jajir. Da ƙyar ta iya furta cewa, "Wane ne kai, me ya kawo ka wajena?" Murmushi Sille mai haɗe da dariya sai kuma ya taɓa baki da faɗin, "Eh, zuwa yanzu ko baki san wane ne ni ba, kin san daga ina na fito. Kin kuma fahimci zan iya aikata komai idan baki min yadda nake so ba. Sunana Junaid bin Junaid, kuma ɗan Kamila." Da wani irin razini mami ta kalle su, yanzu ma har yawu na neman sarki ta tace masa, "Wace Kamilar?" Kallon ta ya sosai ya ce mata, "Bayan ke akwai wata Kamilan ne a nan? Ki mai da tunaninki baya shekara 39 da suka wuce. Ranar Lahadi ƙarfe 11:40 na daren Litinin. Cikin kangon jikin makarantar allon Malam Bello ɗan Bichi da ke bayan unguwar Ko. Budurwa 'yar kimanin shekara 17. Ana ruwan sama mai yawan gaske. Ita kuma tana durƙushe tana naƙudar haihuwa da ta fara tun yammaci. Fahimtar haihuwar za ta yasa ta zo wannan kangon ta ɓuya. Bata sha wahala ba ta haihu. Tsabar taurin zuciya ta yanke cibin jaririn nan da kanta. Sannan ta naɗe shi a zani ta koma gefe ta huta ba tare da ko kallonsa ta yi a matsayin na wanda ya fito daga jikinta ba. Eh? Kafin ta tashi ta sake ɗaukar jaririn nan ta fito a cikin dai wannan ruwan ta tafi can bayan layinsa a ƙafa ko tsoro ba ta ji. Tana tona bola ta ajiye shi. Eh, babu tausayi ko imani a tattare da ita. Ta zuba tarin bolan nan a kansa ta rufe sa ta juya ta bar wajen ranta ko gezo babu na nadama. Balle jin tausayi ta koma gidansu. A zatanta shikenan shikenan ta yi ajiya a duhu na har abada? Sai dai kuma shi Allah babu ruwansa. Ya yi alkawarin sai na rayu a wannan duniya. Har na taka ƙasa na zo inda kike da ƙafafuwana a yau a yanzu. Tunda Sille ya fara wannan bayanin jikin Kamila ke mazari. Zufa kan ba a bayani ta mata sharkaf. So take ta magana amma ta kasa. Dan ga baki ɗaya lissafinta ya birkice. Sille da ke kallon ta wani kwashi da dariya ke ta yana miƙewa. "Eh, bara na bakki haka dan na fahimci kwakwalwarki na buƙatar yin cikakken tunanin da ya fi wannan bayanin nawa. Kuɗina kuma? Eh, daga nan zuwa safiyar gobe ki tabbatar kin haɗa min su. Idan ba haka ba zan sake dawowa na amsa da kaina. Idan na dawo kuma zan fara ganawa da Alhaji Aliyu Darma ne kafin ke. Dan ya kamata shi ma fa ya tuna da abokinsa na yarinta Junaid. Da kuma san alaƙar Kamila da Fatima ta asali. Eh, na barki lafiya mahaifiya." Iya kwatanta muku mami a cikin tashin hankalin da take ciki abu ne mai wahalar gaske. Kawai dai kowa ya kiyasta sa a ransa.
Don kuwa Sille ya tafi ya batta a wani irin mummunan yanayi ne mara kwatankwacin kintace. Binne sirri mai girma irin haka a kai kaɗai ba tare da kowa ya taɓa sani ba. Sai bayan tsawon shekaru kwatsam wani ya zo ya ce maka shi ne wannan sirrin naka. Har ya labarta maka exactly abin da ya faru a shuɗaɗɗen yanayin. Bayan ka yi imani babu wani mahaluki da ya taɓa ganinka. Tun da gashi har tsawon shekaru babu wani ɗaya da ya taɓa kwatanta maka ya sani ko a fuska. Sai kuma wannan jaririn da yake sabuwar haihuwa da baya magana baya gane komai. Ai ruɗanin ba shi da kwatance. Yo ko gulma kai da miji ko ɗa ta fita ya kake shiga ruɗanin mamaki balle irin wannan na mami. Ai sai ka rasa ina zaka kama ina zaka ma riƙe gaba ɗaya. Ga zancen Sille ya tabbatar ma akwai alaƙa tsakanin Abba da Junaid ubansa. Kenan dai akwai ajiya a duhu tsakanin amintakar Kamila da Ummu ma tun asali tun fari. Babban magana. Kuma je zuwa ku dai sannan a hankali komai zai warware kansa dai. Motar AA da ke dawowa gidan na shigowa gidan Sille na ficewa. Da mamaki yake bin sa da kallo. Duk da dai ba fuskarsa ya gani da kyau ba kamar a gidan Hajiya Turai. Amma ga baki ɗaya zubin mutumin da wata tafiyar rangajin tantirai da yake yi ba ta yi mai ba. Kasa haƙuri sai da ya tambayi mai gadi wane ne. Kai tsaye mai gadin ya ce masa, ranka ya daɗe mai gyaran ruwa ne. Pipe ne ya fashe a sashin Hajiya ƙarama shine ya je gyara. Jim AA yana kallon Sille da ya nisa da gidan kaɗan ta cikin miro ɗin motar. A ransa yana jinjina kalmar mai gyaran ruwa ƙwarai da gaske. Dan zubin mutumin san bai masa kama da na mai aikin arziki irin na wannan ba. Amma sai bai takura ba ya ja motar ya shige ciki. Tarkacen da ya soyo ma 'yan rigimar sa ya ɗiba ya wuce sashen su. Samun ta tana bacci a nan falon inda ya bata ya sauke ajiyar zuciya yana girgiza kai. Kicin ya wuce da kayan ya ajiye komai a inda ya dace. Sannan ya dawo ya kwashe abubuwan da ta baza na ciye-ciyen da ta yi su ma ya kai kicin ɗin. Kana ya ɗaɗɗauraye ya wanke ya ajiye na ajiyewa. Ko da ya dawo ɗaukar ta ya baki ɗaya ya haura sama da ita. Dan ya san wannan baccin kuma insha Allahu ita da farkawa sai kusan 12 dare. Ko da ya yi bacci shi ma sai ya tashi saboda wanka take yi da sallah ta zo ta kanannaɗe a jikinsa. Tana samun yadda take so za ta sake komawa bacci. To daga fa sallar asuba kuma ba za ta sake kwanciya ba sai wata yammar kamar wannan. Idan kuma an yi sa'a ta daure ana yin magariba za ta kwanta. Ummu ma da ta fahimci yanayin nata ko neman ta ba ta yi idan yamma ta yi ta ji shiru. Wani lokacin kuma a can sashin take bacci. Sai sun gama fira da cin abincin dare yake ɗauko ta su dawo nan. Washe gari tun wuri ya mata wayo suka bar gidan izuwa Mawad. Ta haka ne 'yan kai lefe suka tafi lafiya ba da saninta ba. Lokacin da suka dawo gida bayan la'asar kuma sama-sama ta gaida Ummu ma ta shige bedroom ɗinta ta kwanta sai bacci. Da daddare sun yi zaman cin abinci babban yaya yake tambayar Lilifa. Dan tun jiya rabansa da ganinta a gidan. Kwana biyun nan kuma ya fahimci Nuwaira da Ummu ke girkin dare ban da Manal ɗin. Ummu sai ta ce masa tana bacci a ɗakinta tun da suka dawo aiki. Don ko sashin su ma bata je ba. Mamaki ne kama babban yaya ya ce, ba ta da lafiya ne? Baccin yamma har haka? Kafin Ummu ta magana yaya Fauzan da bakinsa baya iya yin shiru ya ce masa, anya babban yaya Lili na lafiyarta kuwa? Bacci dai bacci dai mai bi akwai malaria a tattare da ita. Arke da ke danne dariyarsa da ƙyar ya fuska tare da faɗin, sai fa malaria ɗin sauraye ne na yanzu ɗika-ɗi. Da sun ciji mutum kuma sai ciwo babu sauƙi. Allah dai ya ƙare mu da lafiya. Har ga Allah Ummu bata gane shaƙiyancin Arke ba. Kai shi kanshi yayi Fauzan bai hasko komai ba. Sai da ya ga babban yaya yayi wani muskilin murmushi kawai. Ee ma da bai fahimta da farko ba ya ce, ina ga dai ya kamata a feshi a gidan nan gaskiya. Dan ɗan zaman da muka yi jiya a waje ni ma sai da na ji tamkar zan yi zazzaɓi alamar na sha cizo. A wani ɗage Arke ɗan dube shi ya ce masa, eh, ai tun da baka kwanta ba da alama naka cizon na musulman sauro ne. Wanda ya ciji 'yar gidan Ummu dai kamar ya fi iya cizo. Yanzu kam sosai AA ya kalle sa. Haka ma yaya Fauzan. Ido Arke ya kashe ma Fauzan sai yaya Fauzan ya kwashe da dariya don ya gano yanzu kam ya ce, Oh, na gane, na gane. Lallai wannan sauran kam ya iya cizo gallari. Sai suka kwashe da dariya shi da Arke. Ƙasa-ƙasa suke zancen, shi yasa Ummu bata je su ba. Shi kuma AA a tsakiyarsu yake. Babban yaya na kusa da Ummu. AA da sai yanzu ya fahimci inda iskancin nasu ya dosa ya girgiza kansa kawai. Bai sake magana ba saboda Ummu da babban yaya da ke wajen. Amma ya yi alkawarin sai ya rama dukkaninsu. Washe gari 'yan Kano da suka rabu wasu suka tsaya Zaria, gobe idan Allah ya kai mu za su taho da amarya Najima. Wasu kuma suka wuto nan Abuja don a nan za a ɗaura auren Amira da Maimuna don a sauƙaƙa wa mutane. Za su yi tafiyar yamma ne saboda bikin da za su yi su ma a can Zaria. A nan kuma Abuja gobe za a yi kamu insha Allahu a nan gidan Darma. Asabar a ɗaura aure a dina. Lahadi walima da safe, da yamma a yi buɗar kai, shi kenan amare su shige ciki. 'Yan Kano na gama hutawa aka kai lefen Amira. Lefen ya ƙayatar da kowa don su Manal sun yi ƙoƙarin saka abubuwa na girma. Sosai kuma Hajiya Shuwa da ahalinta da suka iso da 'yan Katsina su ma da suka ce komai ya wuce suka daidaita da Hajiya Shuwa. Tun kai kuɗin da su Baba Sardauna suka yi. Tukwici mai tsoka su Manal suka samu. Babu dai dangin mami ko ɗaya a 'yan kai lefen. Haka ma Nibras ko 'yan Kano bata zo ta gaidar ba. Suna dawowa daga kai lefen Amira aka kuma biyo su da lefen Maimun. Shi ma dai su Hajiya Shuwa sun rigirgiza kayan arziki, sai dai a ce san barka kam. Sai kuma abu ma'aurata da addu'ar zaman lafiya da zuri'a masu albarka. A ɓangaren mami yaƙe kawai take da dauriyar dole har ta fito ta gaishe da 'yan Kano da su mamma. Don su Umma su ne a Zaria za su taho da amarya Najima gobe idan Allah ya kai mu. A yanzu ga baki ɗaya hankalin mami ba akan auren nan yake ba. Dan Sille ya gama rikita mata al'amari gaba ɗaya. Amma dai tana ta ƙoƙarin danna yanayin nata don ba ta fatan kowa ya san halin da take ciki a wannan gaɓar. Amma abin da ya ba mu Abba mamaki yadda ta sake ba kamar bikin Manal da AA ba. Amma bai ce komai akan hakan ba. A ɓangaren Sille kam a yanzu ita ce mai neman sa a waya ruwa a jallo. Amma abin mamaki kaf layukan da yake kiranta da su ba ta samun sa. Tun a daren ranar ta bashi naira miliyan 10 da ya buƙata. Dan ta fahimci zai iya yin duk abin da ya ambata. Amma ta saka ana bincike a kansa da ma Junaid. Duk da dai ta fi kowa sanin abin da ta aikata ma Junaid ɗin. Amma hankalinta ya ƙi kwanciya sam. Tana son fita a gidan, tana tsoron idon mutane. Wani gefe na zuciyarta kuma na tunatar da ita idan ta fita ɗin ina za ta samo Sillan. Tunda shi dai ba wani waje da yake zama ta taɓa sani ba. Haka dai ta daure tana sauraron sakamakon binciken da ta saka a yi mata akan Junaid ɗin. A washe gari da za a iso da Najima, da ƙyar Ummu ta lallaɓa Manar suka je salon. Wankin kai kawai ta yarda aka yi mata. Kitso sai ta saka ma Ummu kuka. Ƙyale ta tai suka dawo gida aka yi zaman ƙunshi ja da baƙi. A lokacin CAA da za su ɗauko Najima na ta shirin wucewa. Nan ya shigo sashin Ummu ɗin cikin tsokana ya ce mata saura kitso ta sanya masa kuka. Ita ma Ummu sai abin ya bata dariya. Ta gimtse dai bata ba sai ma ta harari AA da shi ma yake danna dariyar da ƙyar. Yanzu dan Allah auta, banda neman faɗa ina ruwanka? Mun ce maka muna son kitson ne? AA ya sake danna dariyar tasa da ƙyar ya ce mata, Allah ya baku haƙuri Ummu, na yi shiru. A bani kiɗin in dai ni ne yanzu zan yi gaba. Ummu na bashi, maimakon ya tafi da arziki sai ya faki idanuwan ta ya duko ta bayan kujera sai kunnen Manal ya raɗa mata magana. Tare da sumbatar wuyanta. Kafin ya juya ya fice cikin ɗaga murya Manal ta ce masa, sai na rama, ba dai zaka dawo ba ai? Mai ƙunshi dai abin nasu sai ya bata dariya da burge ta. Dan da ka gansu ka ga ma'auratan da ke matuƙar son junansu. A Zaria su Ami su ne amarori ƙirjin biki. Amarya Najima ta sha gyara ɗan gaske ciki da waje sai ɗaukar idon mai kallo take yi. Dan Ami babu wasa sai da ta fidda ‘yar ta masha Allahu. Ƙamshi kuwa ba a magana. Dan bayan nata ga na Hajiya Shuwa. A jiya Ami ta maida ta Zaria. An yi kamu a jiyan da yamma. Yau kuma suke ƙunshi da safe, da yamma aka fara yinin biki. Da yamma aka fara yinin bikin Hajiya Majdiya. Gabaki ɗaya ran kishiyoyinta su maman Yasira a ɓace yake. Su ma su Yasira dai ƙiri-ƙiri ‘yan ubancinsu ya kasa ɓoyuwa akan shagalin bikin Najima ɗin.
Don sun san dai kam ta kere musu fintinkau kamar yadda uwar tata ta kere ma iyayensu a komai. Balle kuma ita Yasira zuwa yanzu ta san menene family ɗin Darma. Ran da aka kawo lefen Najima habaice-habaice suka yi ta saki. Kallon inda suke Hajiya Majiya ba ta yi ba, balle kuma su Ammi da ke tsaye akan komai. Hajiya Basariya kam aiji take ina ba shi yiwuwa. Ko da tsiya-tsiya sai ta kaso auren Husna ta shiga wannan family ɗin na Darma. Sai kuma tura su Madina ƙannan Husna ɗin take cikin yaran family ɗin Darma wai su ma su samu mazajen aure. Abin ya bama maman Yasira haushi ta Hajiya Basariya da masifa, amma sai ta ki kula ta. Dan ita lissafinta daban da na maman Yasira a yanzu. Bayan la'asar kaɗan tawagar CIAA da abokan Yaya Fozan suka iso Zaria. Zuwa lokacin an gama shirya amarya Najima da ke ta shan kuka tsaf cikin lifaya. An kai ta gaban iyaye an mata nasiha. Lokacin da aka kai ta gaban Hajiya Majiya su yi sallama sai kawai ta rungume ta tana kuka mai ban tausayi. Ita kuwa Hajiya Majiya ta dake abinta. A cewar ta ai Najima gida za ta je, menene na ɗaga hankali. Kuma ita ma dai gobe nan da safe za ta wuce Abuja don ai bikin su babban yaya da ita. Da ƙyar Ammi ta cire Najima a jikin Hajiya Majiya aka fito da ita. Ee da Arke ne za su ɗauki amarya. Ga Ammi ita ce riƙe da amarya ita da Anti Rufaida. Kunya ce ta kama Ee. Dan yanzu wani irin nauyin Ammi yake ji na musamman. Ko a waya ya kira ta sai ya ta yin sumu-sumu da murya kenan. Ita ma dai Ammin nauyin nasa take ji cike da shakiyanci Arke ya ce, babban magana suriki zai ɗauki surika a mota. Ee dai bai kula shi ba don su Ammi sun riga da sun iso gab da su. Ita ma sai kuma a lokacin ta farga da shi a zuciyarta ta ce, ya subhanallahi, ya aka yi haka? A fili kam sai ta daure ta saka Najima a mota. Har inda take Ee ya zo ya rusuna ya gaishe ta, ta amsa masa da kulawa da tambayar yaya hanya. Ya ce alhamdulillah. Haka dole ta shiga motar ya rufe mata murfin da kansa sannan ya zagaya ya shiga mazaunin direba. Dan Arke ne ya kawo su. Kuma ya ce ba zai maida su ba ya gaji sai dai AA ɗin ya tuƙa. Haka dole ya amsa don Ammi da za ta kasance a motar. Sai kuma alkawarin da ya ma Yaya Fauzan na shi ne zai kawo masa Najima har gida. Yana ƙoƙarin yi ma motar kiran Manal ya shigo masa. Sai da ya saci kallon Ammi da hankalinta ke akan lallashin Najima da ke a jikinta sannan ya ɗaga kira. Ƙasa-ƙasa dan AA ya iya munafincin magana a ƙasan makoshi ya ce, zuciyar Ajuwad yaya ne? Daga can a ɗan shagwaɓa Manal da ke hamma bacci hayaniya ta hana ta zaman sashen Ummu ta gudu sashen su. Duk da nan ma cike yake da 'yan mata ƙawayen Memun da aka taho da su daga Kano. Amma da yake a ƙasa suke babu wanda ya hau mata sama sai ta haye sama ita ɗin. Ce masa ta, kun taho? A nan za mu kwana, ya faɗa cikin tsokana. Muryar Manal har ta fara rawa ta ce masa kwana kuma fa. Murmushi ya yi jin za a fara masa kukan shagwaɓar cike da lallashi ya ce mata, wasa nake, ga amarya nan a mota yanzu za mu taho. Ajiyar zuciya ta sauke tare da sakin hamma ƙasa-ƙasa ya ce mata, baccin ne? Ta faɗa can ƙasan maƙoshi. Murmushi ya yi zai faɗa mata tare suke da Ammi ya ji ta fara sauke numfashi alamar baccin ya fara ɗaukar ta. Wayar kawai ya katse ta da motar. Sai suka haɗa ido da Arke. Kallon da yake masa na shaƙiyanci ya sa shi ya harare sa kawai ya ɗauke kansa. Haka suka ɗauko hanyar Abuja da amarya gwanin sha'awa. Arke da Anti Rufaida ne kawai ke firar a motar. Ammi nauyin kasancewar AA da shi.
Hajiya Mira shine sunana, likitar mata shine kuma takena. Ina mata masu fama da matsalar lalacewar breast, ina wacce haihuwa ɗaya amma gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace, ina budurwar da bata yi aure ba ma amma gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace, ina wacce ta shekara 10 da yaye amma breast ɗinta ya lalace. To wannan ingantaccen maganin gyaran nono ne sadida. Ko da nononki ya koma kamar slippers ne, in dai kika yi amfani da wannan maganin zai dawo miki da martabar nononki. Maganinmu na gyaran breast yana tsayar da breast ɗin mace. Duk lalacewar da breast ɗinki ya yi cikin ƙanƙanin lokaci zai gyara su.
Akwai wanda bayan ya tsayar da nonon mace yake ƙara musu girma. Akwai kuma wanda kawai tsayarwa yake, baya ƙara musu girma. Muna da ingantattun magungunan gyaran breast na gargajiya ba na bature ba. Akwai na gari wanda ake sha da zuma. Akwai na shafawa ga wanda ba sa jurar shan magunguna kenan. Akwai kuma na haɗiya, kuma duka na gargajiya ne. Akwai kuma sabaya ga wanda suke buƙatar sabaya. Muna da magungunan gyaran nono kala huɗu. Za ki iya siyan na shafawa shi kaɗai ki yi amfani da shi, ko kuma na haɗiya shi ma shi kaɗai za ki iya amfani da shi. Akwai kuma gari na sha da zuma, shi ma za ki iya siyansa shi kaɗai ki yi amfani da shi. Sannan akwai sabaya, shi ma duka za ki iya amfani da su. Kuma ingantattu ne, babu ko shakka a cikin magungunan gyaran breast ɗina, domin an gwada kuma an dace, an zo an min godiya. Mai shayarwa tana iya amfani da dukkan waɗannan magungunan gyaran breast ɗin, domin ba shi da wani illa ko kaɗan. Haka zalika, budurwa ma tana iya amfani da wannan maganin gyaran breast ɗin. Uwar gida ba ki da mai gida, welcome. Me mai gida zai yi da ke? Ai sai dai maneji. Kuna tare da Hajiya Mira, mai gyaran mata ciki da waje. Ga masu buƙatar magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, shi ne 081 42 80 0199, ko kuma 090 31 81 06 24,